Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Wanda idan mai karatu bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda Uzunu Ururu ya yi amfani da wata sirtacciyar fasaha ya saka Ahmad ya ɓoye shi a cikin wata duniya ta musamman. Filin yaƙi ya yi tsit, babu mai cewa uffa. Ahmad ya ɓace ɓat, babu alamunsa, kuma kaɗan ne daga cikin filin suke da ilimi akan abin da ke faruwa. A daidai wannan lokaci Ilyasis, wanda ba su daɗe da bayyana a filin yaƙin ba, ya yi tsalle ya cafa zoben da Ahmad ya cilla sama. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora babi na 152 mai lakabin Shirin Bihanzin. A wannan lokaci Ahmad ya ƙura wannan halittu da ke gabansa ido, ya ga ba wani abu ba ne illa dodo. Ya ɗaga takobinsa ya aika musu sara, inda jan haske ya fice daga jikin takobin ta saye kansu. Sama da dodo 100 suka tarawa saran, amma duk da haka ya ratsa ta cikinsu ya wuce, suka faɗi ƙasa matattu. Cikin rashin tsoro wasu suka ƙara shiga gaban saran, su ma suka mutu, amma wasu suka ƙara shiga a haka har sai da suka zuƙe ƙarfin saran nan baki ɗaya. Har ma da ya ɗaga takobinsa yana niyyar aika musu da wani saran, sai kawai ya ga dukkanin halittun da suka mutu a baya sun miƙe. Sannan daɗin daɗawa kowane ɗaya daga cikinsu ya rabe zuwa gida uku, kowane ɗaya ya ƙara girma zuwa girman dodo. Kankace me wannan yawan dodon da suke gaban Ahmad sun ninka kansa uku. Ahmad ya tafa hannayensa ya ce, "Hisabi." A daidai wannan lokaci Uzun ya goge jikinsa ya mai da rigarsa, yana nufin barin filin. Macen da ke tare da shi ta tambaye shi, "Har an gama?" Ya amsa da cewa, "Tun da ya shiga duniyar kuyuri su ai aike ma kin san an riga an gama. Ba da ban Yarima ya ce a kai masa shi ya zaƙulo littafin takobi daga jikinsa ba, da tuni ma na aikata shi." Macen ta ajiyar zuciya ta ce, "Magadan Wilberforce duk sun zama malalata, babu wani mai dama-dama a cikinsu. Shi wannan ina ganin kamar zai taɓuka wani abu, amma kaga shi ma ya halaka da wurwuri. Ba a ma yi masa amfani da asalin fasahar baƙar wuta ba, kash." A gefe ɗaya kuwa Bihanzin ya dubi Sarki Daljari ya ce, "Baba Dalja, bari murna, karanka ya kama zomo, ba wai da Ahmad na dogara ba." Daljari ya yi murmushi a natse ya ce, "Kai da kana tunanin sirikinka zai iya samun nasara akan Ururu ne? Yadda ka ga an murƙushe shi, kai ma haka zan yi maka." Yana rufe baki, wasu masu wanda aka yi su da ƙonanniyar ƙasa suka fito daga ƙarƙashin ƙasa suka yi kan Bihanzin da mugun nufi. Bihanzin ya fara kaucewa yana kare wasu da takobinsa, amma abu kamar wasa sai yawansu ya fara ƙaruwa kamar ana ruwan sama. Bihanzin ya tsalle sama, ya juye akan iska yana goce musu cikin ƙwarewa. Suna cikin wannan hali ne suka ji ihu, suna waiwayawa suka ga macen da ke tare da Uzuni ta riƙe shi zai faɗi ƙasa cikin jini, jini na feshi daga bakinsa. Ta kira wasu ɗalasamai ta danna a ƙirjinsa, lamarin da ya sa ya ɗan farfaɗo, amma duk da haka yana zaune yana haki, ya kasa tashi. Duk filin an yi tsit, babu wanda ya fahimci abin da ke faruwa sai ‘yan kaɗan. Daga cikinsu akwai Bihanzin wanda ya dubi Daljari ya ce, "Ka san labarin ƙauyen dare ɗaya?" Daljari ya yi tsaki ya ci gaba da aikawa da Bihanzin masu ba tare da ya ma ba shi amsar tambayarsa ba. Amma Bihanzin bai damu ba, kawai ya ci gaba da bayani yana mai cewa mutanen ƙauyen su 6,000 ne da ɗoriya a lokacin da abin ya faru. An ce a dare ɗaya mutum 3,000 suka mutu suna aman jini, idanunsu cike da mamaki da wasu wasi. Babu wanda ya san dalilin mutuwarsu, amma har yau idan ka je ƙauyen gawarwakinsu suna nan ba su lalace ba. Idanunsu suna buɗe sun ƙirfewa. Babban abin mamaki shine tsananin mamakin da yake cikin idanun wannan gawarwaki, wanda zai nuna maka suna mamakin dalilin mutuwarsu. Fasahar da ta kashe su ba wadda bace illa fasahar hisabi wadda Ahmad ya amfani da ita a halin yanzu akan Uzunu Ururu. Ni ma ban tabbatar ba, amma na ji an ce kabilar Wilberforce sun gina fasaha ne akan tsohuwar fasaha ta wasuwasi. Sai dai a maimakon mutum ya ga raunin da aka yi masa a lokacin, a wannan karan alkawarin.
Alkawari ake ɗaukar wa ruhinsa a bashi iya adadin kwanakin da suka rage masa a doron ƙasa. Saran takobin zai shiga cikin ruhinsa ya ɓuya. Duk sanda wannan kwanaki suka cika, saran zai tarwatsa ruhin nasa. Wannan shine dalilin da yasa suka sa mata suna da hisabi. Wato kamar an riga an yanke wa mutum hukuncin ranar da zai mutu. Daljari ya yi tsaki yana mai cewa, to ai wannan fasaha tana amfani ne da yarjejeniya tsakanin ruhi da takobi. Kuma kai ma ka san ruhin Urura ba zai hallaka ta cikin sauƙi ba, saboda haka idan ma kana tunanin sirikinka ya kwaci kansa ta wannan fasaha, to ka daina. Bayan ya yi dariya ya aika wa da Daljari dawwammamen sara yana cewa, i ka yi gaskiya baba, shi yasa yanzu zan daina ɓata maka lokaci na yi amfani da shiri na na gaba. Bayan na faɗar haka ya juya ya kalli Sarki Dennis Iluru, sannan ya gyaɗa masa kai. Shi kuma Dennis ya dubi Bizaya da sarkin yaƙinsa Kalhari ya gyaɗa musu kai. Haka na faruwa wani abin al'ajabi ya afku. Dukkan mayaƙan Sarki Dennis suka ɗaga makamansa suka afka wa rundunar Sarki Daljari wanda da suke tare da su. Sannan Bizaya da Kalhari suka dawo ɓangaren Sasanu. Sarki Dennis ya dawo bayan Behanzin. Nan take aka saka Sarki Daljari a tsakiya, waje ya tsit, kowa ya buɗe baki ya ware ido, amma rasa mai za a ce saboda tsananin abin al'ajabi. Behanzin ya dariya ya ce, Baba Dalja, idan kana tunanin ka fara shiri da wuri, to ni a tafa na kwana zan kashe ka da sauri ba tare da ka sha wahala ba saboda darajar marigayiya Hilhusa. Wannan kenan abin da ke faruwa a tsakiyar filin wannan yaƙi a lokacin da Dennis Bizaya ya yaudari Dennis Iluri ya yaudari tawagar Sarki Daljari ya kuma koma bayan Behanzin. Ko me dalilin haka? Kafin mu kai ga wannan, bari mu koma bangon duniya, bangon Kisra, daidai ƙofar aljanu. Hidaya da Tadara da Zakid na tafa suna hira suka iso ƙofar aljanu inda Rambir Shishiri da Dandar Shishiri suke gadi. Suna ganin su suka juyo da hankalin kansu. Idanun Rambir Shishiri na cike da murna, shi kuwa Dandar Shishiri idanunsa cike suke da al'ajabi a yayin da yake kallon izzar Hidaya. Rambir ya tsalle ya dira a gaban Hidaya ya ce, ina alƙawari na? Hidaya ta ɗaga kai ta kalle shi tana girgiza kai ta ce, baka mantuwa ungo. Ta cilla masa wata farar laya mai kafa uku. Rambir Shishiri ya tafi ya ƙura wa laya ido tsawon daƙiƙu har sai da Hidaya ta ce, kana tunanin zan baka jabini? Rambir ya girgiza kai cikin rusunawa ya ce, a haba, ni na isa, ina mamakin girman ƙwarewa ki ne kawai a harka. Amma duk da ya faɗa haka ya ci gaba da kallon laya kamar bai yarda da ita ba. Can bayan 'yan daƙiƙu ya ja ɗan numfashi sannan ya fara tsalle yana murna, yana gyaɗa kayi kansa guda bakwai, wasu su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. Hidaya ta yi murmushi ta shige gaba tare da Stadira wanda ba su ce ko uffan ba. Sarki Hannibal da Salsa ɗinsa suna kallon abin da ke faruwa cikin shiri, kowa a cikinsu ya zara takobinsa tuntuni. Hannibal ya dubi Hidaya ya ce, baƙar wuta, ko ke kaɗai na kama ya ci a ce Ururu sun ɗaga daraja ta zuwa doron ƙasa na farko, balantana kuma ga shugaban masu yi wa Jinzidal da Amr tawaye Taidara Wilberforce. Sannan ya juyo ga Zaki a nitse, wannan ɗan tsohon shi kaɗai ne ban sani ba, amma shi ma tun da yana tare da ke na san kansa zai yi tsada da yawa. Abin mamaki, Hidaya kamar bata gane balba, juyawa kawai ta dubi Zaki ta ce, dattijo, kai za ka gyara mana gida ka dafa mana abincin dare. Zakir ya zara ido haɗe da ajiyar zuciya ya ce, a'a fa, wannan lokacin girkin ki ne, kin manta kowa ya yi saura ke kaɗai. Hidaya ta ɗora ɗan yatsanta akan hanci ta karkata kai cikin tunani. Bayan 'yan daƙiƙu ta fara magana cikin nutsuwa, au, haka ne fa, amma ai ni fa ka san ban iya girki ba, ƙonewa yake. Kai na yau da daddare, gobe da safe zan gwada. Ka daure ka yi koda na iya yau ne. Zakid zai ƙara cewa wani abu amma Tadara ya tani numfashinsa ya ce, ka gani zan je na duba mayakanmu na ƙasashe na ga halin da rundunoninmu suke ciki. Ita kuma Hidaya za ta ɗauko Ahmad da Fatima ta to da su gida. Kaga kai kaɗai ne baka da aikin yi a yau, saboda haka girki ya faɗo kanka. Heda shi ne laƙanin da Tadara yake gaya wa ‘yarsa Hidaya. Tadara ya rusuna ya gaishe da Zakid sannan ya ɗora hannu a kafaɗar Heda kafin ya tafa hannu ya ɓace.
Ɗaya daga cikin mutum ukun da ke bayan Hannibal zai tsalle ya bi Tadar, amma Hannibal ya sauri ya tsayar da shi. Zaki da ya ja numfashi a hasale sannan ya ce, "To ki yi sauri ki ɗauko jikana da ‘'yata ku dawo kafin magariba. Babu abin da na tsana sama da na dafa abinci amma ya ƙi ci a bashi ya yi sanyi." Yana gamawa shi ma ya tafa hannu ya ɓace. Hidaya ta yi ajiyar zuciya ta juyo ta kalli Ranbir Shishiri ta ce, "To Ranbir, sai na dawo." Ranbir ya ɗaga mata hannu yana murmushi. Hidaya ta yi ajiyar zuciya, kana ganin ta kasan akwai gajiya a tare da ita. A wannan lokaci ta dubi Hannibal, kamar wannan ne lokaci na farko da ta gan shi a wajen. Tana mai cewa, "Hannibal, mai kake yi a nan?" Hannibal ya buɗe baki zai yi magana, amma Hidaya ta katse shi ta ci gaba da magana kamar ba ta buƙatar amsarsa. "A hana ni zuwa filin yaƙi kai ko?" Hannibal ya ba wa na bayansa umarni a fusace suka kewaye Hidaya, sannan da shi da su suka afka mata ba tare da wani ƙarin bayani ba. Amma abin mamaki ko motsi Hidaya ba ta yi ba. Kafin su ƙarasa kanta suka fara tafa hannu suna kiran dalasamai za su kira wuta, amma abin mamaki sai suka komai ya ƙame, wuta ta ƙi fitowa. Nan take suka tsaya cak suna kallon kallo. A lokacin Hidaya ta gyara alkyabbarta sannan ta gyara gashin kanta ya ƙara komawa baya, ta dube su ta ce, "A sai yanzu kuka gane kenan. Ai na riga na ɗaure aljanunku sama da daƙiƙa 100 da suka wuce. Idan kuna da wata fasaha wadda ba ta amfani da aljanu to ku fito da ita." Hannibal ya yi murmushi a nutse sannan ya doka ƙafarsa a ƙasa, lamarin da ya sa ƙasa ta fara girgiza kankace me wannan ƙasar da suke kai ta fara tafasa kamar ana babbaka wuta a cikinta. Lallai da gama garin mutane ne da tuni naman jikinsu ya fara zagonyewa saboda zafin da ke fita daga cikin ƙasa. Tiriri ya ci gaba da fita daga ƙasa kamar ana tafasa ruwan zafi. Ana cikin haka wata ƙara mai haɗe da rugugin aradi ta tashi kamar ana fasa duwatsu. Sai da wannan ƙara ta ɗauki sama da daƙiƙa 10 kafin ta lafa. Abin mamaki tana lafa sai ga wata ƙatuwar laya mai samfurin mutum da zanen ja ta bayyana a hannun Hannibal. Ya dunƙule hannunsa ya murmushe layar kamar yana murmushe gyaɗa marau, sannan ya watsar da burbushin yana duban Hidaya cikin tunƙaho da turo ƙirji. Hidaya ta numfasa ta ce, "I lallai da gaske aljaninka shine Ifritu mafi girma da na taɓa gamuwa da shi, Sarki Ifritu." Hannibal ya murmushi ya ce, "Heda, ko da sama da ƙasa za ta haɗe ba zan bari ki je filin yaƙin nan ba." Hidaya na haka ta ja dogon numfashi kamar bata jima abin da ya ce ba. Kafin daga bisani ta ci gaba da magana, "Idan zan iya tunawa sunansa ni Magme ko?" Hannibal na jin haka ya haɗe gira yana cewa, "Kina magana kamar kin manta sau nawa yayi ya yage miki aiki, za ki ce kin manta sunansa?" Hidaya ta mai da takobinta cikin kufanta sannan ta juyo ta ƙara bashi amsa. "Wannan tsohon labari kake. Shekarun baya mun haɗu da shi a filin daga, amma ka manta da wannan, akwai abu ka manta da wannan, akwai abin da nake so na labarta maka." Hannibal ya ajiye zuciya ya mai da takobinsa yana kallon Hidaya idanu a ware yana jiran mai za ta ci. "Zan gaya maka sirrin da zai rikita duniya. Bayan ka ji abin da zan gaya maka sai ka yanke shawarar mai za ka yi da kanka. Za ka tare ni ne ka hana ni zuwa filin yaƙi ko kuwa?" A wannan lokaci Hidaya ta dafa hannunta inda ta saka hijabi a kewaye da su, duk abin da za ta faɗa babu wanda zai ji daga ita sai Hannibal. Sannan ta kwashe duk abin da take so ta gaya masa ta labarta masa. Kafin ta gama, Hannibal ya fara nishi yana gumi. Kayan jikinsa sun jiƙe sharkaf sannan idanunsa sun yi jajawur. Ba shiri sai ga sarki Hannibal ya nemi waje ya zauna yana ƙoƙarin kama numfashinsa. Har Hidaya ta juya za ta tafi amma Hannibal ya numfasa ya ce, "Da gaske ne abin da kika gaya mu?" Hidaya ta amsa da cewa, "Na taɓa yi maka ƙarya ne?" "Baki taɓa ba, amma ban da ke waye ya san wannan magana?" Hidaya ta buɗe baki ta bashi amsa, "Maulana Amrai Kugiyu, Micro Abbas da kuma Tariful Factor." Hannibal na jin sunan Tariful Factor ya yamutsa fuska. Kina magana kamar kin san waye Tariful Factor." Hidaya ta karkata kai ta ce, "Na san waye Tariful Factor." Hannibal ya zara ido cikin firgici.
Ba wai kaɗai sanin da Hidaya ta yi bane ya tsorata shi, sai yadda take faɗa a hankali kwance kuma a natse, kamar ma sanin nasa ba wani abu bane. Hidaya ta yi kamar bata ga halin mamakin da Hannibal yake ciki ba, ta ci gaba da magana. Kafin Ururu su kulle Amra Kugu ya ɓoye wannan sirri a cikin wani allon tsafi. Ni ma ban san yadda aka yi Bihanzin ya mallaki wannan allo ba, kuma ya sa ƙanina Ahmad ya fassara masa abin da ke ciki. Kaga kenan banda wannan mutum uku da na lissafa maka, akwai ƙarin Bihanzin da 'ya'yansa guda uku da kuma ƙanina Ahmad, su ma duk sun san wannan sirri da na gaya ma. Hannibal ya ƙara tambaya, idan Bihanzin ya sani ta hanyar Maulana Amra Kubiyu, da ke da Micro Abbas ta yaya kuka san wannan sirri? Hidaya ta kada baki ta ce, da ni da Micro Abbas mun karanta littafin takobi, kada ka manta da wannan. Amma mai yasa kike gaya min wannan sirrika wanda zan iya amfani da su a kanki? Ko kin canza shawara akan soyayya ta ne? Hidaya ta girgiza kai a nitsa ta ce, a'a, ina nan akan batuna. Na yi bincike a duk faɗin duniyar aljanu, babu wani aljani da ya kai naka hatsabibanci da ƙarfin izza. Aljanin ka ni magime sarkin Ifriti ne, kuma shine mafi girma a dukkan wannan sahu. Sannan kuma da ni da kai tare muka koyi haɗa farar laya shekaru da dama da suka wuce a wajen Amra Kugiyu. Duk da baka da ƙoƙari sosai, amma kana da naci da dagiya. Idan ka dage za ka iya kamo ni a wajen fasaha ɗaure aljanu. Kaga ko da bana nan akwai wanda zai iya kare duniyar aljanu banda kai. Hannibal na jin haka ya tare numfashinsa da sauri. Kullum ƙara lalacewa kike Heda. Banda jiji da kai, yanzu kuma kin ƙaro raini na gaba da misali. Shekara nawa na baki amma kina cewa bani da ƙoƙari. Hidayat ta ƙara karkata kai kamar tana mamakin maganar da yake yi. Ba raini ba ne, gaskiya na faɗa. A duk faɗin duniya Yarima Duma Kisi ne kaɗai ya fi ni ƙarfin ƙwaƙwalwa. Amma ka yi haƙuri, na kwatanta ka ne da kaina shi yasa na ce baka da ƙoƙari. Amma idan na haɗa ka da sauran gama garin ma'abota izza, kai ma sarki ne. Hannibal ya ajiye zuciya sannan ya buɗe baki kamar zai mai da raddi, amma sai ya fasa ya canza magana. Mai kike nufi da idan ba kya nan? Ba dai nufin ki je ki mutu ba ko? Daga nan ina zaki? Hannibal na magana sautinsa na ƙara na nuna kulawa. Kana ji ka san akwai wata sanayya tsohuwa tsakanin wannan mutanen guda biyu. Kada ka damu, ina tabbatar maka idan son samu ne na ci abincin dare da ƙanina a cikin gidanmu. Ina so na ga yadda idonsa zai yi mamaki idan ya ga mahaifinmu a karo na farko a rayuwarsa. Ina son na ga dimple ɗinsa idan yana dariya. Amma abu mafi mahimmanci shine a fitar da ruhinsa daga cikin Hajarul Ururu kafin sarki Kuyurus ai ya gane waye shi. Hannibal ya ajiye zuciya ya ce, a na tuno fa, har yau baki gaya min mai ya faru da Ahmad yana shekaru 3 ba. Kin san har yau ina so na ji. Hidaya ta harare shi, ba zan gaya maka ba. Hannibal ya ja ɗan numfashi, daman na san haka zaki ci, amma ina ganin ke ce wadda Amra Kugu ya ce yake zancen ki, domin a iya hange na babu wani mahaluki da zai iya ja da Ururu sama da ki. A yau idan kika kira yaƙi a fito yaƙi, fitowa za a yi. Saboda haka kada ki jefa kanki cikin halaka akan ƙaninki. Na san yadda kike son sa, amma ki tuna mutanen da suka dogara da ke, mutanen da suka dogara da ke, ki ɗan rage son kanki ko yaya ne. Hidaya ta shiru tana kallon sa, kafin daga bisani ta ɗago kai ta ce, ko ni ba ni da ikon ja da Ururu, kai sani cewa Ahmad shine wanda zan zuba dukkan jarina a kansa, a kansa ba zan yi kokwanton saka raina a layi ba. Hidaya ta juya za ta tafi, amma Hannibal ya ƙara tsayar da ita yana mai cewa, Ururu sun san kin san wannan sirri da kika gaya min. Wa ya sani ne? In ji Hidaya. Hannibal ya yi farat ya ce, ki bi a hankali, kada ki bari. Amma kafin ya ƙarasa bayani, Hidaya ta yi masa murmushi, sannan kafin ya yi wani abu ta ɓace. Ya yi ajiyar zuciya ya dubi salsa ɗinsa ya ce musu, akalar wannan yaƙi ta canza, mu koma mu je filin daga. Wannan shine abin da ya faru tsakanin sarki Hannibal wanda aka turo domin ya hana Hidaya fitowa daga cikin daular aljanu zuwa filin wannan yaƙi. Amma bisa mamaki al'amarin ya canza.
Bayan da ya ji sirrin da zai rikita duniya. A can ƙofar garin Kan kuwa, Hidaya ce ta bayyana a gaban mutum mutumin da ke jera a ƙofar garin. Wannan mutum mutumi su ake kira da Alyaya. Tana tsaye a daidai saitin Alyayan Ahmad tana nazarinsa cikin tsanaki. Abin mamaki shine ƙofar garin cike take da 'yan kasuwa masu shige da fice da ma waɗanda suka zo domin yawon buɗe ido, amma babu wanda yake ganin Hidaya. Kai ka ce wata mashahuriyar aljana ce wadda idanuwa ba sa iya ganinta. Idan mutum ya yiwo inda take da kansa da kansa sai kaga ya canza hanya ba ma tare da ya san yanayi ba. Can bayan ɗan 'yan daƙiƙu ta matsa gaba ta ɗora hannunta akan kafaɗin Alyayan Ahmad, sannan ta fara angiza masa shekarun izza. Idanuwanta suka kaɗa suka ruwan ƙasa, babbar izza ta fara kwaranya daga jininta zuwa cikin Alyaya. Kankace mai wannan ya fara haske kamar wata daren 18. Mutanen da ke wajen suka waiwayo kansa cikin mamaki, kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa. Amma daidai wannan lokaci ne a cikin fadar babban birnin daular Micro Nomada, wato Sheldon, Sarki Micro Abbas ne ke zaune akan karagarsa, 'ya'yansa guda tara wanda kuma su ne manyan kwamando ma'abota izza a wannan daula suna durƙushe a gabansa. Babban nasu ya fara magana kansa a sunkuye: "Na je na tabbatar da kaina, ya mai girma sarki, ba wata bace a bakin garin Kan illa baka wuta." Ko da jin wannan batu sai Sarki Micro Abbas ya miƙe yana mai cewa, "Ku je ku ci gaba da harkokinku, ba ruwanku da ita." Babban ɗan nasa ya zabura haɗe da ajiyar zuciya ya buɗe baki zai yi magana, amma ganin fuskar sarkin ya yi maza ya fasa. Ya san ba shi da damar tanka mahaifin nasu, amma duk da haka suka ƙi tashi su tafi kamar suna buƙatar ƙarin bayani. Can mai biye masa ya yi shahada ya dubi baban nasa ya ce, "Baba, idan muka bar ta za ta tozarta daraja Aliyaya. Komai ƙarfinta ina ganin mu tara mun ishe ta, ba sai ka je da kanka ba." Makiro Abbas ya shiru bai ce komai ba. Can bayan 'yan daƙiƙu ya dube su ransa a ɓace, sannan ya rufe ido. Suna ganin haka kowa a cikinsu ya sha jinin jikinsa. Ba shiri suka tashi suka bar wajen. Suna tafiya Micro Abbas ya tafa hannayensa ya ɓace daga kan karagarsa ya bayyana a gefen Hidaya. Hidaya ta juyo tana ganinsa ta yi murmushi, sannan ba tare da cewa komai ba ta juya ta ci gaba da abin da take. Micro Abbas ne ya fara magana. "Shekara 13 kenan tun bayan haɗuwanmu ta ƙarshe. A kina nan dai da rashin maganarki." Hidaya ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "A lokacin kaga sunana ya bayyana a cikin waɗanda suka karanta littafin takobi. Ka takura sai ka gani." Micro Abbas na jin haka ya fashe da dariya, yana tuna irin yadda ya yi ta neman Hidaya da tura mata wasiƙu, amma ta ƙi yadda su haɗu. A wannan lokaci Abbas ya yi ƙoƙarin janyo Hidaya daularsa ya yi mata sarkin yaƙi saboda wasu aƙidansu da suka zo ɗaya, amma Hidayan ta ƙi amincewa. Wani abin mamaki shine duk da ƙarfin dariya Abbas, amma babu wanda yake jinta a wajen sai Hidaya. Hasali ma babu wanda yake iya ganin su duk su biyun. Al'amari ne kawai na izza. Micro Abbas ya numfasa ya ce, "Ban san yaya wannan yaƙi zai wakana ba, kuma a zahiri ban san wane ne zai yi nasara ba, amma na san ba kya tare da Bihanzin tun bayan abin da ya aikata a yaƙin Ɗalasimai. Wai yaya kika ji da aka ce ƙaninki zai ya aure yarsa?" Hidaya ta ɓata rai ta ce, "Kai ma ka san ba zan bari ƙanina ya haɗa jini da Bihanzin ba. Da da yadda zan yi da tuni na aika shi lahira da shi da tsinannen baƙaƙen hankakunsa." Abbas ya zare ido cikin mamaki ya ce, "Ban taɓa jin kin yi amfani da irin wannan lafazi ba akan wani sai yau. Amma ban ga laifinki ba, duk da kuwa ni ban tsani Bihanzin ba a zahiri. Mutane da dama suna ɗauka kawai kowane karabutin ɗalasimai Ururu suka hana Daljari siyarwa. Ba san ɗalasiman ƙara yawan izza suka hana ba. Kaga ta wannan hanya babu wanda yake da wannan ɗalasimai sai su kaɗai, kuma su kaɗai za su ringa ƙara izzarsu. To amma mai zaki akan wannan yaƙi?" Hidaya ta kada baki ta ce, "Ƙanina zan ɗauke da mahaifiyata, ko ma waye nasara bai shafe ni ba can tsakaninsu." Abbas ya numfasa ya ce, "Amma kuma Daljari ya taimaki gidan Wilberforce a baya. Hasali ma ɗalasiman da yake cewa wanda Ururu suka hana har abin ya jawo yaƙin ɗalasimai, mahaifinki ne yake siyan masa da su, ke ma da hannunki a ciki." Hidaya ta gyaɗa kafaɗa a hasala ta ce, "Ni ma na taimake shi a lokacin da babu wanda zai iya taimakonsa. Ka san ɗansa mai suna Niyashi, mahaifiyar yaron 'yar ƙabilar Uzus ce, Kuma yaron baya tsufa. Ina mai tabbatar maka cewa na kusa mutuwa a karo da dama wajen hana kuyuwar ai gano ta. Ka san komai ba, ka daina nuna kamar baka sani ba. Abbas ya yi murmushi ya ce, eh, haka ne, kin biya shi gaskiya, amma har yanzu abu ɗaya ne ban sani ba a kanki. Wai shin Hidaya, shekara ki nawa ne a duniya? Hidaya ta ɗauke kai, ta yi kamar bata jima abin da ya ce ba, lamarin da ya sa ya kyalkyale da dariya ya ce, ah, na manta ba, ba a tambayan mace shekarunta, amma shekarun ƙaninki Ahmad nawa? Hidaya ta harare shi tana mai cewa, ka tambayi taurari, ni ma ban sani ba. Micro Abbas ya numfasa a natse ci, mai ya kawo ki daulata? Na san idan kawai zuwa kika yi ki ba wa Ahmad Izza ta hanyar aliyayensa, za ki iya yi a ɓoye ba tare da ni kaina na sani ba. Me hakikanin dalilin zuwanki? Ko da jin haka sai annurin fuskar ta ya ɗauke, ta juyo ta fuskance shi, ta yi masa wani tsatsauran kallo tana mai cewa, akwai wani abu da na zo roƙonka. Wannan kenan. Idan muka dawo baya watanni kafin fara yaƙin nan na yaƙin sarakunan Jinzida a cikin daular Sisiya, garin Jekis, fadar sarki Bihanzin. A daidai wannan rana, abinda mutane suka san ya faru a wannan rana shine Sarki Dennis Ilori ya zo nema wa ɗansa Bizaya auren 'yar sarki Bihanzin, wato Gimbiya Zahara. Abinda daga ƙarshe bai yiwu ba, saboda haka Zahara ta ƙi amincewa, amma a zahiri wannan kawai shiri ne domin a yaudari idon duniya. Hasali ma a daidai lokacin da Bizaya yake hira da Zahara, Bihanzin da Iluru suna cikin sirtaccen waje suna tattauna yadda za su yaudari duniya baki ɗaya. Kada dai a manta, Bihanzin ya auri 'yar ƙabilar Danizawa, wadda kuma kamar yadda aka labarta a baya ita ce babarsa Hassanu. A daidai wannan lokaci da suke tattaunawa, Bihanzin ya zaro ɗalasimin ƙoro na duniyar ƙarƙashin ƙasa wanda ya karɓa a wajen Ikenga bayan ya ba shi takobin Yura Shira. Wannan ɗalasimi na ƙore, idan ba a manta ba, shine yake ɗauke da taswirar dukkan duniyar ƙarƙashin ƙasa. Idanun Ilori suka kaɗa suka yi jajawar. Akan wannan ɗalasimi babu abin da ba zai iya yi ba a faɗin duniyar nan. Bayanzin, ba ka tunanin idan na karɓi wannan ɗalasimi zan yaudare ka a filin daga? Bayanin ya gyaɗa kafaɗa ya ce, shi cikakken mutum a har kullum sai ya yi imani da abin da ya sa a gaba. Idan ba haka ba kuwa ba zai taɓa cin nasara ba. Na baka wannan ɗalasimi halak malak, in dai ka taimake ni a filin daga a lokacin da nake buƙatar taimako. Kada ka manta ni na fi kowa sanin ƙarfin sarakunan Jinzida, kuma na san komai ƙarfi na ba zan iya ja da sarakuna uku ba ni kaɗai. Iluri ya fashe da dariya yana mai cewa, Bihanzin, kana bani tsoro wata ran. A zahiri ƙarfin izzarka ba wani babba bane, amma tsananin lissafinka yana da yawan gaske. Sama da shekara 200 ka sace, sama da shekara 200 kenan da sanda ka sace takobin Yura Shira. Mutane suna ta lissafin mai za ka yi da ita, amma ba kai komai ba, kawai ka je ka ajiye ta kana ƙura mata ido. Ka san cewa baka isa ka sato ɗalasimin ƙoro ba, saboda haka ka ajiye takobin. Ka san komai daren daɗewa ɗan ƙabilar Bayajidda zai zo neman ta. A lokacin kai kuma sai ka yi musayarta da ɗalasimin nan mai ɗauke da taswirar duniyar ƙarƙashin ƙasa. To amma ka san ɗalasimin kai ba za su yi maka amfani ba, saboda haka ba ƙarƙashin ƙasa, saboda ba ƙarƙashin ƙasa kake ba, saboda haka sai ka ajiye su domin rana irin ta yau. Ko da Ilori ya zo nan a zancensa sai ya caki ya tsaya kawai yana kallon Bihanzin da ido a ware kamar idonsa zai fito. Can ya numfasa, muryarsa na rawa ya ce, wato a zahiri kana sane kasa aka saka maka baƙin maraya, kana sane ka tsaya inda Daljahar zai tsince ka, kana sane ka aikata. A wannan lokaci Ilori ya kasa ƙarasa maganarsa, jikinsa ya hautsima. Abu na farko da ya gani shine kwata-kwata har zuwa wannan lokaci bai san waye Bihanzin ba. Ƙololuwar shiri wanda aka fi shekaru 500 ana yinsa, sai sarki mai dawwammamen sara, Sarki Bihanzin. Bihanzin dariya kawai yayi, kamar yadda ka gani shekaru na 900 ina wannan shiri, kuma duk da haka, duk da ka sani a yanzu ba za ka iya tsayar da shiri na ba. Na riga na kwance kora. Ilori ya tashi ya fice, yana fita bai zame ko ina ba sai kurkukun da aka kulle Dennis Ururu.
Idan muka dawo filin yaƙi kuwa, titin Bayajidda, yaƙi ya sauya salo, amma har a wannan lokaci Ahmad na cikin duniyar Kuyur Sa'ai yana fafatawa da wayannan dodo wanda daga ya kashe su sai su ƙara tasowa, daga ya kashe su sai su ƙara dawowa. To, a nan za mu dasa aya a wannan karatu. A biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta a danna mana subscribe, a danna mana like, sannan kuma idan akwai wata tambaya a yi ta ƙasan nan, insha Allahu za mu ba ku amsa. Bisalam.